Dole ki harare ni ai, ‘'yan banzan yara kawai, kuma na shiru a nan, in kuma ba kwa so na kira kakanku, na ce mazajen su aiko muku da takardar saki, shi kenan ai. Ku saurara don jin yadda al'amarin ya faru. Kafin mu ci gaba, ina mai matuƙar baku haƙuri akan ƙarancin rashin samun labari da kuke yi a yanzu, wanda a baya kullum kuna samun labarai kashi biyu ne a rana, yanzu kuma sai ya zama kashi ɗaya. Ina ganin ƙorafe-ƙorafenku a kullum na cewa labari ya yi guntu, don Allah a ƙara mana lokaci. Ina mai matuƙar baku haƙuri da ku yi min uzuri. Ku sani cewa yanzu matsalar wutar lantarki muka samu, shi yasa labari yake zuwa guda ɗaya a rana. Amma insha Allahu da zaran komai ya daidaita, za mu ci gaba kamar yadda aka saba, za mu riƙa kawo muku kashi biyu a rana. Ina matuƙar godiya, da fatan kun fahimce ni. Sai mu shiga cikin labari kai tsaye. Fuska ɗauke da murmushi Daɗi ya ce, "Madalla, na gode baba, Allah ya ƙara girma." A zuciyarsa ya amsa, daga nan aka fara faɗin siga ta ɗaurin aure. Sai da aka zo gaɓar karɓan aure, wani mutum ya shigo cikin masallacin babu ko sallama a bakinsa. Cike da ƙasaita yake tako, duk da irin ƙasƙantattun kayan da ke jikinsa, yayin da ya rufe fuskarsa da baƙin mask. Ɗauke da tsantsar mamaki suke kallonsa, yayin da Daɗi ya gama razana da bayyanar wannan mutumin. Sai dai shi bai bi ta kan kowa ba, sai ma wani mugun kallo da yake cillawa kawu. Tuni ya saukar da kansa ƙasa. Zama ya yi yana fuskantar Alhaji Baba, yayin da su kuma suka dakatar da karanto sigar kamar yadda suka fara. Kar dai ku manta, muna a Babban Gida kashi na 84. Sai mu ci gaba. A matuƙar tsorace Daɗi ya miƙe, haka Alhaji Babba suna ƙurawa mutumin ido. Tabbas da ba don ɗansu ya rasu ba, kuma sun tabbatar da hakan ba, da sun ce wannan shi ne. Amma ai ɗansu yana da hasken fata, wannan kuma duhun fata gare shi, amma ko ma meye dai, bari a gama abin da ake, za su bincika. Maganar Alhaji Baba ita ta sa suka koma mazauninsu tare da zama. Shi kansa Alhaji Baba kansa ya gama kullewa, haka sauran 'ya'yansa. Babu shakka duk wanda ya san waye ne Sadauki, to fa idan ya ga wannan mutumin zai iya alakanta shi da shi. Idanuwansa da girarsa su ne suka ja hankalinsu, haka kuma ƙirar jiki da yanayin tafiya. Abu ɗaya zuwa biyu da za su iya cire hakan a ransu shine Sadauki matacce ne, wannan rayayye ne, sai kuma kalar fata da ta bambanta. Bawan Allah, lafiya za ka shigo mana babu sallama? Ai ko ba don mu ba, don albarkacin masallaci ne ɗakin Allah, ka yi sallama. Alhaji Baba ya faɗa yana tsayar da ƙwayar idonsa cikin ta baƙon, ba tare da ya bashi amsa ba, ya sa hannunsa wanda shi ma ya kasance baƙiƙƙirin, kasancewar wani sashe na hannun ya kasance da haske, ya sa suka fahimci cewa ba ainihin kalar fatar mutumin ba kenan. Ɗauke da al'ajabi kan fuskarsu da kuma tsoron da ya mamaye zukatansu, haɗi da fargaba suke kallon mutumin. A hankali ya fara zare baƙin face mask ɗin da ke fuskarsa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, ɗaukakin dattijan familin suka miƙe tsaye suna dafe ƙirji. Ba su tsinke da mamaki ba, sai da suka ga ya zaro white handkerchief daga aljihunsa ya fara goge fuskarsa. Kafin ka ce me kuma, wannan baƙin gaba ɗaya ya ɓace kamar wanda aka wanke tas. Sosai suka shiga ruɗu, har Alhaji Baba na nuna shi da yatsarsa wacce ke karkarwa, yayin da ya gagara furta komai, bakinsa kuma sai rawa yake, alamun yana son yin magana ne. Ganin yanayin da Alhaji Baba ya shiga, ya sa su Daɗi nufarsa suna rirriƙe shi tare da zaunar da shi, don kuwa ba iya Alhaji ne cikin ruɗu ba, dukkansu sun shiga yanayin da ba zai misaltu ba. Kawu dai ɗan kallo ya zama, haka Dad ma, duk da cewa ba su san fuskar ba, amma jini Hausawa suka ce ba wasa ba ne. Tsananin kamar da mutumin yake yi ya sa suka ɗarsarwa zuciyarsu kaɗan daga labarin, har ta yardar musu cewa shi ma jinin wannan ahalin ne. Sai da ya gama goge fuskarsa da kuma hannunsa, tukun ya maida hankicif ɗin zuwa aljihunsa. Ba tare da wani tunani ba, ya nufi Alhaji Baba da ke zaune yana karkarwa, tare da rungume shi yana sakin wata irin nauyayyar ajiyar zuciya. Sai a wannan lokaci Alhaji Baba ya iya furta sa ɗau ɗau ki a rarrabe tare da jan ki ɗin ƙarshen sunan, sai kuma ya fashe da kuka. Bai yi yunƙurin amsawa ba, bare kuma ya furta wata kalma, sai dai shi ma zuwa yanzu zuciyarsa ta karaya har sai da ƙwalla ta fito daga ƙwayar idanunsa. A wannan yanayin da ya shiga, idan ya yi ƙoƙarin furta wani abu shi ma zai iya kukan. Hakan ya sa ya fara shafa bayan Alhaji Baba, da har wannan lokaci suke rungume da juna, an kasa samun cikinsu wanda zai fara sakin wani. Tsawon wasu daƙiƙu masu tsayi kukan dattijon ya lafa, hakan ya sa ya janye jikinsa, Daga na baƙon yana jan hanci. Sumar tsaye da su Alhaji Baba suka yi, sai a lokacin suka farfaɗo tare da dawowa hankulansu, duk da cewa har yanzu zukatansu da kuma ƙwaƙwalensu ba su gama gaskata musu abin da idanunsu suka gani ba. Gani suke tamkar mafarki suke. Manyan baƙin da suke cikin masallacin su ma sun farga da abin da ke faruwa. Kowa kuma ya ƙi ya tafi don yana so ya bawa idanunsa rabonsu su kalla. Ka yi magana Sadauki, say something, ka ce wani abun don Allah, ka faɗa mana cewa kai ne Sadaukin Abacha. Alhaji Baba bai kai ga rufe bakinsa ba ya ji muryarsa tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, I am Sadauki, your beloved grandson. Ni ne gabanka ba wani ba. Akwai abubuwa da yawa da nake son faɗi, amma kafin nan auren Zara da ba a ɗaura ba, nake so a ɗaura da ni." Kafin mu ci gaba, zan miƙa godiya ta musamman ga masu yi min comment a koda yaushe, kamar Amirat Fatihu, Zainab Ibrahim Nigeria, Fatima Binta, Bello Umar, Raihana Ismail, Salamu Suleiman, Husaina Abdullahi, Achach, Maryam Maman Muhammad, Fatima Adamu Hassan, Maryam Jibo Bari da kuma Ummi Musa. Da kuma dukkan viewers ɗina masu yi min comment a koda yaushe da likes da kuma sharing a koda yaushe. Ina matuƙar godiya. Sai mu ci gaba. Murmusawa Alhaji Baba yayi tare da goge fuskarsa da tafukan hannunsa, sannan ya kalli ƙibla ya yi sujada, kamar wasu jeloli su masu Daɗi suka yi, duk da cewa har yanzu tunaninsu mafarki suke. Alhamdulillah, na san cewa Allah ba zai bari mu kunyata ba. Alhaji Haladu, ina mai baka haƙuri tare da sanar da kai cewa ɗaurin aure da Shirin ba zai yiwu ba, saboda ga ɗan uwar yarinyar ya buƙaci a ɗaura da shi. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi gare su baki ɗaya. Amin ya rabbi, babu komai ai. Dadi ya faɗa a sanye yana mai baƙin cikin abin da ya Ishak ya aikata musu. Ba a ɓata lokaci ba aka ɗaura aure da ya Sadauki, wanda har yanzu iyayensa maza ba su amince da cewa shi ne a gabansu ba. Ana gama ɗaura aure kuma aka wuce wurin reception, banda ya Sadauki da Alhaji Baba ya sa Abba ya wuce da shi zuwa guest house ɗinsa ya kimtsa, sannan su je su yi siyayyar kayan sakawa. Bayan ya Sadaukin ya sanar da Alhaji cewa ba shi da wasu kaya a tare da shi banda na jikinsa. The brides tun da aka sanar da su cewa aure ya ɗauru suka fashe da kuka kamar an aiko da saƙon mutuwa. Sosai suka ba wa Anti Na'ima, Anti Madina da kuma Anti Salma dariya, musamman yadda suka haƙiƙance kamar ba su ke ɗaukin auren ba. Uwa uba kuma yanayin da aka fitar da Zara ya sa hankulansu mummunan tashi. Anti Salma da ke aikin rarrashi tun shigowar su Anti Madina ta kalla, ta ce, "Ke ma kika biye su, ba su ba ne suke ɗaukin auren, rabu da su." Sautin kukansu suka ƙara jin batun Anti Madina. Hatta Nasirin da bata cikin amaren kuka take, damuwarta ɗaya. They will all leave her alone. Ficewa Anti Madina da Anti Salma suka yi, dama kaya suka zo ɗaukar wa Zara. Baba Damba ce ta shigo ɗakin tana faɗin, "Ai yiri, amare ku kuka ce kuna so, da ba ku ce kuna so ba da ba a ba ku so ba, ai riririririri." Cak ta tsayar da gudar da take, tana bin su da kallo, musamman yadda suka dare baki suna kuka. Dariya ta kece da ita, tana faɗin, "Eh lallai, ka ji min yaran zamani, ina ce dai ku kuka ce kuna so." Dakatar da kukan suka yi suna cillawa Babu Dumba harara. "To ina ruwanki da mu?" Naina ta faɗa. Eh lallai nai nayi, kamar yadda take kiranta da shi. "Dole ki harare ni ai, ‘'yan banzan yara kawai, kuma na shiru a nan, in kuma ba kwa so na kira kakanku, na ce mazajen su aiko muku da takardar saki, shi kenan ai." Ke tsohuwar nan, wallahi, Ƙarasa mana Zaƙiya'u, ita wannan sai ta ɓata sunan kowa ne? Zara ta tambayi Naina. A take Baba Dumba mai abin mamaki ta ce, "Kun ci uwaku, na ce kun ci uwaku," ta faɗa tana jefa musu da kuwa. Yo an sa muku sunayen aljanu, ai dole mutum ya kasa faɗi. Mu dai to ki tafi cikin ƙawayenki su Hajja tsofi, kin wani shigo cikin mu kin zauna. Naina ta faɗa tana tura baki gaba. Da kuwa ta aiko mata tare da cewa, "In gwanan, don uwaki ba zan tafi ba, a nan cikin ku zan zauna, kuma ni zan kai ku ɗakunan ku, washe gari in je gashi." Tsit kake ji babu wanda ya ƙara magana, jin Baba Dumba na shirin musu tijara.
Jin sun yi shiru ya sa ta ja ƙafarta ta fice sai mita take. Tana fita Anti Na'ima ta ce, "Wannan tsohuwa ba dai iya magana ba kam, gashi ta dakatar da ku cikin mintuna kaɗan. Kai, Allah mata albarka. Ke kam Anti Na'ima, ai an daina kunyarki." Wayoyinsu suka ɗauko tare da kunnawa. Kamar haɗin baki, kowace mijinta ya turo mata da heartfelt congratulation message, stating deeply how happy they are today, banda Zara da ke can kwance gadon asibiti, bata san wainar da ake toyawa ba. Ɓangaren Zara kuwa, da ƙyar likitoci suka iya ceto rayuwar Zara daga mummunan haɗarin da ta shiga, saboda haka ba su ba kowa damar ganinta ba, sai kayanta da Nurse Ramlat ta amsa ta shiga da su ciki. Bayan likitocin sun fito, Anti Madina da Anti Salma suka tare su da faɗin, "Doctor, eh doctor, ya jikinta? Ba wata matsala, doctor." Hannu ya ɗaga tare da faɗin, "Follow me to my office." Ba musu suka bi bayan doctor ɗin har zuwa ofis ɗinsa. Bayan sun zauna, doctor ya sauke numfashi ya fara magana. "Ku ne relatives ɗin patient ɗin can Zara, who am Zara Abdulkarim?" A tare suka ce, "Eh, mu ne, doctor." To, sai kuma ya sauke numfashi. "Me alaƙar ku da ita?" Anti Madina ce ta bashi amsa a wannan lokacin da faɗin, "Ni cousin ɗinta ce, wannan kuma in-law ɗinmu ce." "It's okay. Amma garin yaya kuka bari yarinya ƙarama ta shiga irin wannan halin? Kun kuwa san illar da hakan zai haifar da ba don kun kawo ta da gaggawa ba?" Diri-diri suka yi, tunda duk cikinsu babu wanda ya san sillar faruwar hakan. Nan likita ya nuna musu illar hakan tare da sanar da su condition ɗin da take ciki. Sosai hankalinsu ya tashi. Fahimtar hakan ya sa likitan kwantar musu da hankali har ya sanar da su cewa zuwa gobe za a yi discharging ɗinta. At the estate, can estate babu wanda ya san da faruwar wannan al'amari saboda gargaɗin da Anti Madina ta yi na cewa kada su sanar da manyan gidan. A ci gaba da hidima, su za su kula da ita. Hajjatu ce ta shigo cikin ɗakin don shaida musu cewa Alhaji Baba yana buƙatar ganin su a falonsa. Ita kanta bata san wani al'amari ya faru ba, bare ta san cewa ba da ya Ishaq aka ɗaura wa Zara aure ba, saboda babu wanda ya samu lokacin sanar da ita cikinsu. Lura da babu Zara ya sa ta ce, "Ku samu ku zo mana. Su Jidda duka suna can, ina Zara ne?" Kallon kallo suka fara aika wa juna. Da ƙyar Nasirin ta ƙarasa kusa da Hajjatin ta ce, "Hajjati?" Nan ta labarta mata abin da ya faru da Zara. A matuƙar ruɗe ta ce, "Shi ne ba za ku faɗa ba kuma?" A nan ne komai ya tsaya cak, amma abin da ke zuwa zai girgiza ku. Mu haɗu a kashi na gaba, ku danna subscribe domin kada ku rasa shi. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.